Ina mai laya kiyaye mai zamani. Mai laya, mai laya, mai laya ga mai zamani.
Ki zauna. Wurin zama. Zauna. Samu Allah na ayi ranar hutu. Babu ja. Alhamdulillah. Ikon Allah. Ranka ya daɗe. Shekara 10 ke wannan zauna. Ba ka jin ni'ima. Ba ka jin wata iska. Tana shigo. Ayyo, burin ya cika. Wallahi burin ya cika. Ga alama muna inuwa yau. Mai ƙarfi. Ado, kai na Lado, yau muna cikin ni'ima. Alhamdulillah. Yanzu burin ya cika tun da sun ɗaure sadauki. Kat! Mai zamani, ka kiyayi.
Mai laya ina.
Amma shi kadai ya taka mana birki. Saboda haka na san duk abin da na sa ku yanzu za ku iya aikatawa ba tare da kun samu wani matsala ba.
Gaskiya ne.
Mai ƙarfi. Don haka, mai ƙarfi, zan tura ka gidan Malam Jibo. Ka hallaka shi. Ɗan shi ya fi kowa yawan fili a garin nan. Ina fatan ka fahimci abin da nake faɗa maka. Haka ne zai ba mu dama mu sayar da filayensa ba tare da mun samu wata matsala ba. Ina fatan kana biyu. Shi ya mallaki filaye masu yawa. Don haka babu wani sauran adalci cikin kudurin.
Yallaɓai, ba ka da matsala. Duk abin da kake so, shi muke so. Kuma ni na sha alwashi yau zan ɗauransa sai ya bar duniya.
Haka nake so.
Na sai da raina.
Ado, zauna. Kai ne na Lado, zauna. Wannan aikin na mai ƙarfi ne. Ba sai kun ba sai kun sa wasu. Shi kadai zai aikata abin da nake so.
Ina Ina mai laya, ina mai laya, kiyaye mai zamani.
Allah ya mana.
Wato irin wannan zumunci da yake tsakaninmu da ziyara da kullum kake kawo min ina mun daɗi matuƙa.
Allah ya ƙara mana
Kana daraja.
Na gode.
Saboda haka na riga na yanke hukunci, zan ƙara maka sandar da tuwa.
Allah ya ja zamanin sarki. Na gode da yawa.
Bayan wannan akwai kyauta ta musamman wanda na tanadar maka. Amma ba zan gaya maka ba sai bayan na baka sanda.
Allah ya ja zamanin sarki. Na gode da yawa. Allah ya ƙara ma nasara. Allah ya sa Allah ya ɗaukaka masarautanka. Na gode, na gode. Allah ya ƙara ma nasara. Allah ya sa masarautanka ya ɗaukaka. An yi yanzu nan ma ya kamata in je ne in shaida ma al'umma na saboda su zauna da shi.
Allah ya ƙara mana.
Kai Jero, kai ne har kake da baki a wajen taro ko? Har kake cewa ba za ka sai da filayenka ba ko? To yau sai ka zaɓa, ko fili ko rayuwanka. Mai ƙarfi. Ba ka da wata magana da za ka mun.
Ina mai laya, ina mai laya. Ina mai laya, ina mai laya, ina mai laya, kiyaye mai zamani.
Sarki Bilal, ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Allah ya zama da sarki. Allah ya taimake.
Saboda duk a cikin sarakunan nan, birni da ƙauye, babu wanda yake da zumuncinka da kuma sanin girma na gaba.
Allah ya zama da sarki. Na gode da yawa.
Allah ya saka da
Na gode. Ai ka san kamar yadda na baya da ni suke girmama ni. Dole ne ya kamata ni ma in girmama na gaba da ni.
A Sarki Bilal, idan ba za ka damu ba, mai zai sa ba za mu haɗa danƙon zumunci tsakanin Gimbiya da Yarima ba? Kaga idan muka haka, danƙon zumuncin mu zai daɗa ƙaruwa sosai.
Kai, na gode da yawa. Wannan ai wani ɗaukaka ne da ka daraja ni, ka ɗaga ni, ka kai ni ma matsayin wato in zamanto akwai zumunci na haƙiƙa tsakanina da kai. Babu abin da zan yi illa godiya. Ai wannan abu kaman an yi an gama, saboda kuwa ina ganin shi ma Magaji zai dace da ƴarka Batula.
To amma Sarki Bilal, kana ganin zai yarda? Saboda ka san ɗan yau, kana naka ne, shi ina nashi daban.
Allah ya zama. To ai na san da haka, amma ka san shi Magaji. Ka san shi Magaji bai taɓa yin nuna min cewa yana da wata yarinya takamamme wanda yake so.
Saboda haka ban tsammanin yana da wata soyayya ba. Abin da nake gani kenan, wannan abun ya riga ya dace, domin ko zai zamanto Gimbiya Batula ita ce yarinya ta farko da za mu haɗa su.
To Allah ya wuce mana gaba.
Amma
kuma Allah ya tabbatar mana da alheri.
Ina mai laya, ina mai laya, ina mai laya, kiyaye mai.
Salamu alaikum marayu. Fito.
Barka da zuwa. Inda zuwa Allah bai.
Sannan? A'a. Allah sarki. Ai, ban tausayi.
Haƙƙun.
To, abin da yasa na tako da kafana na zo nan gidan, na zo nan ƙofar gidan. Ina so in sanar da ku abin da ba ku sani ba. Dama ni na sayarwa ma'aifinku da wannan filin. Kana jina? Gaba ɗaya mallakarsa tawa ce yanzu. Allah ya sa dai ginin daman shi da hannunsa ya gina.
Haƙƙun.
Sarki. Wannan babu ruwana. Sai ku maza in kun san yadda za ku cire wannan ginin, sai ku cira. Ku san yadda za ku ajiye shi. A bar mun fili.
Haƙƙun.
Amma yallaɓai, mu abban bai taɓa faɗi mana wannan maganan ba.
Bai taɓa, bai fita yayi haka. Na dai gaya muku. Yau na sanar da ku abin da ba ku sani ba ke.
Mai anguwa, ka yi haƙuri, in ka kore mu ina za mu tafi?
Ni ina ruwana? To ina ruwana da yadda za ku tafi gabas za ku yi, yamma za ku, kudu, arewa za ku yi, in ƙarƙashin ƙasa za ku tona ku shiga. To ni ina ruwana? Ni da miliyan nake so.
Amra, kwantar da hankalinki. Mu Allah shine gatan mu.
Kai! Kana so ku yi wasa da babbar kunama.
Yallaɓai, ina jin ya kamata, tun da ba za su iya warware wannan ginin daga yau zuwa gobe ba, a matsayinka na sarki mai adalci, mai tausayi, ya kamata a ba su ko da naira 200 da naira 20.
kowa ya sani, An ba su.
Fansan abin da za su warware gobe sai su
Mai anguwa, ka bar su kawai. Yunwa ma sai ya koro su a ƙauyen nan. Gashi. Ta fi nono fari.
A shikenan. Shikenan ai.
Alhamdulillah.
Amma kada ku manta cewa gobe gobe yar haka za ku bar gidan nan. Kada a same ku a gidan nan gobe.
Mai ƙarfi, ranka ya daɗe. Ado, babu ja.
Wallahi Kande, ba wani abu ne ba ke damuna. Face wannan azzalumin sarki, wannan irin rashin mutunci da rashin adalci da ya wasu aminiyata Amra.
To, haƙuri kawai ya kamata ku yi. Ni ma na ji abin gaskiya abin da ya bai kyauta ba, amma addu'a kawai ya kamata a yi. In hakan alkhairi ne, Allah ya tabbatar da shi.
To ki duba ki gani saboda Allah dai. Yanzu nan ya ce ya ba su daga yau zuwa gobe. Gidansu ne fa ya yi amfani da ƙarfin rashin adalci irin nasa da ƙarfin mulki ya ƙwaci gidan. Sannan kuma ya zo ya ce ya ba su daga yau zuwa gobe. Ya yake so su yi?
Gaskiya ba adalci ba ne, wannan mulkin zalunci ne, bai kamata ya rinka yin haka ba.
Mun ji Amra, dan Allah ki kwanta. To yanzu ya za a yi? Barin gari? Me zai hana ku zo nan kawai mu zauna a gidan?
A'a. Ba na ji yayana zai yarda mu zauna gidan.
To ina za ku je?
Tun da sun nace za su tafi, ƙyale ta kawai ta tafi, ba mamaki tafiyan zai zamanto alkhairi. Inda rabon za ku haɗu a gaban Allah zai haɗa ku.
Allah ya
Allah ya sa tafiyan alkhairi ne.
Mama, kin san na riga na saba da ke, ba na son rabuwa da ke.
Za mu yi rabuwa ya zama dole kawai. Ya haƙuri, ba da.
Wallahi ba na son rabuwa da ke. Wallahi ba na son rabuwa da ke.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ke! Amrat. Kin ce ba za ki haɗa jininki da ni ba ko? To wurin gaya miki, yau jininki ya halasta. Zan kashe ki!
Don Allah mai ƙarfi ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, ka tausaya mu.
Ai baki da wani sauran alfarma a gare ni. Amrat! Ai baki da sauran alfarma. Yau za ki bakunci lahira. Rayuwanki ba amfani.
Don Allah ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri.
Saboda rayuwanki ba shi da amfani. Tunda har kin ce ba za ki haɗa jininki da ni ba. Burina ya cika. Na aikata.
Ina mai laya, ina mai laya, ina mai laya, kiyaye mai zamani. Mai laya, kiyaye mai zamani. Ina kake mai laya, ga mai zamani, mai laya, mai laya, zakaran da Allah ya so sai ya yi cara komai tsanani, makaho yakan gane hanya duk da dai ba idan gane. Wajibi kan a ɗakacin ka dole sai an yi sansani. Mai lahiya, mai lahiya, Mai laya, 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 mai laya.
Amra, zo mu tafi.
Ina mai laya, ina mai laya.